هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تخشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما حراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da kasancewa a wannan lokaci kuma a tashar mu na Zee Darussunna TV. Muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko da ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙarin sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya iso muku akan lokaci. Mun gode. Insha Allah za mu dinga kawo muku karatun fassarar littafin Ashamawi wanda Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi zai dinga gabatar muku tun daga na farko har iya lokacin da zai gama karatun littafin. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha mai albarka. Kada ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam domin sauraron wannan karatun littafin Ashamawi. Malam, in ka shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم الله تعالى وبركاته. Yau ma za mu ci gaba da karanta matan na Al'ashmawi. Za mu tashi akan babi da yake magana kan limanci. Babun fil imama. Ya ce wa min shurutul imam, yana daga cikin sharaɗin mutum ya zama limami, an ya kuna zakaran, ya kasance namiji, wanda ba namiji ba bai zama limami. Sannan kuma musliman aqilan, gashi musulmi ga kuma mai hankali, balighan, wanda yake ya balaga, alimin bima tasluhu salah la tasluhu salah illa bihi, kuma ya zama ya kasance yana da ilimin abun da sallah ba inganta, qira'atin wa fiqh, na karatun Qur'ani da kuma ilimi na fiqihu. Fa in iqtadaita bi imamin, in ya zama kayi koyi da liman, wato ka bi liman, thumma tabayyana laka annahu kafir, sai bayyana ka cewa wannan limami kafiri ne, aw imra'atun, ko mace ce, aw khuntha mushkil, ko ya zama khuntha, wato maza wanda yake ba iya bambantawa, aw majnun, ko mahaukaci, aw fasik bijariha, ko ya zama fasiki ne da yake fasikanci na gaɓoɓin shi, yaro ne wanda bai balaga ba, lam yablughul hulum, bai isa a ce yayi mafalki ba, aw muhdathun ta'ammada al-hadath, koko yana da ƙari kuma da gangan ya ƙari a lolashi, batalat salatuka, to sallaka ta lalace, ta ɓaci, wa wajabat alayka al-i'ada, sai ya zama wajibi ne ka sake wannan sallah. Wa yustahabbu salamatul adali lil imam, abin da yake mustahabbi, wannan ba wajibi ba, ba sharadi ba, duka gaɓoɓin liman su zama suna nan lafiya lau, ba son liman mai wani aibi a wani abu a gaban shi. Wa tukrahu imamatul aqta wal ashal, an karhanta wanda yake yana da wani gaba na jikin yake wal ashal, wanda koko ya shanye, wa sahibu salis, haka nan wanda yake yana yoyon fitsari, wa man bihi quruh, wanda yake kuma yana da miki da ƙuraje, to ana karhanta yayi sallah lissahih, ga wanda yake lafiyayye. Wa imamatu man tukrah, man yakrahu, haka nan kuma ana karhanta mutum ya zama limamin ga wanda ba yake kyamar shi. Ana son mutane suna son liman, suna bin wanda suka yarda da shi. Wa yukrahu lil khasi wal aghlaf wal ma'bun, haka nan ana karhanta wanda yake an dandake shi ya zama limamin mutane, wal ba mai kaciya ba, wal ma'bun, wanda yake dan daudu, wato wanda ake zuwa mishi ta bara, wa majhulul hal, wanda kuma ma ba a san shi ba, domin wani yakan zo bako, ba a san shi ba, ba a san daga inda ya fito ba, ba a san uwayen shi ba, ba a san halin shi ba.
Shi fasiki ne ko ba fasiki ba, to ana karhanta irin wannan bako ya zama shine limamin mutane a sallah. Wa waladu zina, ana karhanta yaron zina ya zama wanda ke an san uwar shi amma ba a san uban shi ba, ya zama shi ma yana limanci. Wayannan da aka faɗa makaruhi ne, amma in ya sallah da su sallah ta yi, ba zai sake ba. Wal abdu fil farida, haka nan kuma ana karhanta bawa ya ja mutane sallah a sallan farilla, an ya kuna imaman ratiban, ya zama limami ne kuma wanda yake ratibi, wato shine limamin masallaci. Bi khilafin nafila, amma sabanin sallah ta nafila, fa innaha la tukrahu bi wahidin minhuma. To wannan ba a karhanta yin sallah da wani a cikin wayannan da aka ambata, wanda aka dandake, wanda yake bai da kaciya, wanda yake dan daudu ne, wanda yake kuma ba a san halin shi ba, bako da kunna ɗan koko bawa, ba a son su zama limamai ratibai, domin wannan matsayin liman matsayi ne na daraja, ba su a wulaƙanta shi. Wata juzu imamatul a'ma, amma makaho yana halatta ya zama limami. Wal mukhalif fil furu', haka nan wanda aka samu saɓani da shi a far'i ba a asali ba. A far'i kamar misali wanda ke yan Abu Hanifa da Abu Hanifa da Ahmad Shafi'i ana sallah tare da su. Wal anin, anin shine wanda yake wato bai da ƙarfin azzakari, haka nan wanda yake mai kuturu, illa an yashtadda jazamuhu, sai dai in kuturtan shi ta yi tsanani, wa yadurru biman khalfahu, kuma zai cutar da wanda yake bayan shi, fa yunha anhu, to wannan ana dakatar da shi, a keɓe da shi a gefe. Wa yajuzu ulul ma'mum ala imamihi walau bi sathin. Abinda kuma ya halatta shine mamu wanda ke bin liman ya halatta ya zama yana sama, wato a wurin da yake sallah sama akan limamin shi, limami na ƙasa shi yana sama, walau bi sathin, ko da kan bene. Wala Imam ulu, amma liman bai halatta ya zama shine a sama ala ma'mumihi, akan wanda yake masu sallah, illa bi shay'in yasir, sai dai wani abu ne kaɗan, ka shibrin, kamar da tafin hannu, wa nahwihi, da abin da ya kama da haka. Wa in qasada al-imam aw al-ma'mum, in ɗaya daga cikin su, shi liman ko wanda ake jan shi sallah, yayi niyya da sama bi uluwihi, cewa yana can sama, in yayi niyyan alkibar, girman kai, batalat salatu, to sallar shi ta lalace, ta ɓaci. Wa min shurutil ma'mum, kuma yana daga cikin sharaɗin mutum ya zama mabiyi ne a sallah, an yanwi al-iqtidamihi, yayi niyyan cewa yana sallan nan yana mai niyyan bin limami. Wala yushtaratu fi haqqi al-imam an yanwi illa fi arba'a masail, amma shi limami ba a sharɗanta mishi yayi wata niyya a haƙƙin shi sai mas'aloli guda huɗu. Wannan liman ya zama sharaɗi ya zama yana da niyyar limanci a cikinsu. Fi salatil juma'a, duk wanda zai ja mutane sallar juma'a, a cikin niyyar shi sai niyyar shi limami ne. Wa salatul jama'a, haka nan sallar da ake hada sallah azhar da al'asar ko magriba da isha'i domin ruwa ko tsoro. Wa salatul khawf, sallar tsoro wadda ke dakaru in suna tsoron makiya za a yi in safiya ce, sannan wasu dakarun su je santiri, sannan wasu su zo, shine salatul khawf. To wannan ba a salatul khawf sai da niyya ta limami. Wa salatul istikhlaf, haka nan wanda aka jawo shi ya zama shine maimakon liman, to dole ya niyyan cewa yana matsayin an jawo shi ne ya zama khalifan liman. In ba haka ba, wa zada ba'duhum fadlul jama'ati ala khilaf fi dhalik. Wa'ansu kuma sun ce, sun ƙara cewa mutum dole ya niyyan cewa sallan nan ta jama'a akwai falala akan saɓanin haka, wa ala khilafin fi dhalika. Wasu sun ce a'a, ba dole sai ya niyyan wadda ta kala akan wadda mutum ya ta ita kadai ba. Wa yustahabu taqdim as-sultan fil imama. To in ga limamai, waye za a kaddama? Shine as-sultan, wanda yake shugaba, fil imamati, Thumma rabbul manzil, sannan ko mai gida. In mutum an zo sallah a gidan shi, a cikin wanda suka zo akwai sultan, to sultan ake kaddamawa. In ba sultan, to sai a kaddama rabbul manzil, mai gidan. Thumma al-musta'jir, sannan a kaddama, yuqaddam ala al-malik. Wannan gidan nan in ya zama gidan haya ne, sannan mai gidan ma ya zo, hayan akan ma mai gidan wanda ya mallaki gida. Summa za'id fil fiqh, in kuma an samu malamai biyu duk sun cancanta su yi limanci, sai a duba wa yake da wani ƙari na fahimta na fiqihu. Summa za'id fil hadith, sannan in sun zama daidai a fiqihun su, sai a duba wa yake da wani ƙari na ilimi na hadisi. Thumma za'id fil qira'a, in kuma sun zama daidai a hadisi, sai a duba wa yake da wani ƙari na ilimi fil qira'a, na karatun Qur'ani. Thumma za'id fil ibada, in kuma sun zama daidai, sai a duba wa yake da wani ƙari a wurin ibada da taqwa. Thumma fil islam, sannan kuma in sun zama daidai haka, sai a duba waye ne fi daɗewa a ci, wanda fi tsufa, wa fi daɗewa a cikin musulunci. Thumma dhun nasab, sannan kuma sai a duba waye ya fi nasabi, wato aka san gidansu da darajarsu da komaisu. Thumma jamilul khalq, sannan wanda yake yana da hai'a, wato siga mai kyau. Thumma husnul khuluq, sannan kuma in sun zama daidai a duka wayannan, sai a duba wa ya fi halaye masu kyau. Thumma husnul libas, in sun zama daidai a dukkan wayannan, sai a duba to waye tufan shi fi kyau. Wa man kana lahu haqqu taqdim fil imamati thumma naqasa an darajatihi ka rabbid dar, wa in kana 'abdan aw imra'a aw ghayra alim mathalan huwa a'lam minhu. To ya ce wa man kana lahu haqqu taqdim, wanda yake yana da haƙƙi a ƙaddama shi a sallah ya zama liman, sai kuma wa naqasa an darajatiha, sai ya samu wani naƙasi daga daraja na wannan shugabanci, ka rabbil dar, kamar wanda ke shine mai gida, ko da ya kasance bawa ko mace ko wanda bai da ma ilimi misali, to wannan ana so ne ya saka wani ya zama. To fa innahu yustahabbu lahu an yastaniba man huwa a'lam minhu, wanda yake da haƙƙi shi ya kamata a ƙaddama, amma kuma yana da wani naƙasi na darajar limanci. Wannan ya kasance bawa ne, wannan ta kasance mace ce, wato mutane sun zo gidan mace, ita ce rabbud dar, ita ce ke da haƙƙin limanci, to amma kuma mace ce ba ta limanci. Ko sun zo gidan bawa, bawa ne bai limanci, ko an zo amma bai na fiqihu da Qur'ani da sauransu. To ana son yustahabbu lahu an yastaniba man huwa alam min, sai ya duba a cikin wanda suka zo wanda ya fi shi ilimi, sai ya ce to kai ka zama min na'ibi, wato ka shiga gaba ka yi sallah. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. To babu salatul juma'a. Wannan babi zai yi magana game da hukunce-hukunce na sallar juma'a. Wa salatul juma'a fardun alal ayan, wannan sallar farilla ce akan ɗaiɗaikun musulmi, wato duk wanda ya cika sharuɗan wajabci ya wajaba a kan shi ya je ya halarci wannan sallah. Wato da sharuɗa na wajabci wa arkan da kuma ladabba na yin juma'a, wa azar tubihu takhalluf anha, da kuma uzurin da yake domin shi mutum na iya barin zuwa sallar juma'a. Fa amma shuruɗu wujubiha fa sab'a, sharuɗan wajibcin sallar juma'a guda bakwai ne. Na farko al-islam, musulunci, wal bulugh, mutum ya zama baligi, wal aql, hankali, wal dhukuriyya, kuma ya zama namiji, wal hurriya, kuma ya zama ɗa ba bawa ba, wal iqama, ya zama kuma mazauni ba matafi ba, was sihha, kuma ya zama yana da lafiya. Wayannan guda bakwai in sun haɗu a mutum, to juma'a ta zama dole wannan juma'a. Wa amma arkanuha fa khamsa, su rukunan sallan juma'a fa guda biyar ne.
Al-awwal al-masjid alladhi yakunu jami'an, ya zama akwai ginannen masallaci wanda yake jami'i, wato yana tattara mutane. Kenan ba a yin sallah juma'a a fili kamar idi, sai dole akwai ginannen masallaci. Shine rukuni na farko. Wasani al-jama'a, na biyu ya zama kuma akwai jama'a, akwai mutane. Walaysa lahum had inda Malik, amma yawan mutanen nan bai da wani haddi wanda Malik ya ce din juma'a, bal labudda an takuna jama'atun tataqarra bihim qarya, amma dai me ya zama tilas su kasance yawansu yana iya a ce wa'annan mutane a ƙauye haka zai iya ɗaukansu, wato su zama mutane alƙarya za su iya taruwa a ce wannan mutane sun kai mutanen da za a iya cewa mutane alƙarya ne. Warajjaha ba'du a'immatina annaha tajuzu bi 12 rajulan, wayansu cikin malamai na Malik sun ce tana halatta inda an samu mutum 12 mazaje baƙi wanda yake suna nan zaune har a sallame daga wannan sallah. Da an samu 12 sai ɗaya ya samu uzuri ya tafi, to kun ga 11 suka ƙare sallah, to shi ma wannan bai halatta. Wasalis, daga cikin rukunai na uku shine al-khutbatul ula, khutba da ake ta farko, wa hiya rukunun ala sahih, amma su suna cewa ita wato abin da inganta cewa rukuni ce. Wa kadhalika khutbatu thaniya ala al-mashhur, hakanan kuma khutba ta biyu wato bali shore akan abin da yake shahararre wurin malamai, shi ma rukunu ne. Wala budda an takuna ba'da zawal wa qabla as-salah, ita kuma wannan khutba ba makawa sai dai ta kasance bayan zawali kuma kafin a yi sallan juma'a. Ba a yin ta kafin zawali kuma ba a yin ta a ce bayan sallan juma'a, sai ta kasance kafin zawali, bayan zawali, qabla as-salah. Wa laysa fil khutba hadd, to ita abubuwan da za a yi magana ciki ba wani haddin inda Malik aidan, wurin Malik babu wani abu da takaitacce dole dole sai shine. Amma me, wala budda an takuna mimma tusammihi al-arab khutba, dole ta magana wanda larabawa za su ce khutba ne. A nan Shah Zarqani shi ma ya bayani akan nan, ya ce akwai ishara a nan da ya ce tusammihi al-arab khutba, so dole sai ta kasance da larabci, domin abin da ke ba larabci ba, balarabe ba zai iya san ko huduwa ba ne ko menene. Saboda haka huduwa ba ta inganta sai da larabci. Wannan shi ne aka jarabe mu a wannan ƙasa, mutane sun sa huduba suna yi da yarensu, da sauran ƙasashe turawa suna yi da turanci, abin nan kowa dai yana sa yaren shi a ciki, alhali ko ba a sanya a hutuba ba sai abin da Laraba suka ce suke ji hutuba. Wa tustahabu taharatu fihima, kuma ana son lokacin da za a yi hutuba ta farko da ta biyu ya zama liman yana da tsarki, amma wannan mustahabbi. Wa fi wujubil qiyam lahuma taraddud, to shin dole ne a yi wannan hutuba a tsaye, ko in ya kasance liman bai iya tsayuwa zai iya yin ta a zaune? Akwai taraddudi, wato babu wani hukunci takamamme daga magabata. Warabi, cikin rukunai na huɗu shine al-imam, shi limamin kanshi. Wa min sifatihi anna min mahil juma'a, daga cikin sifan shi liman ya kasance shi kanshi juma'a ta wajaba a gare shi. Ihtirazan min as-sabi, wannan hukunci yana cire yaro ƙarami, domin yaro ƙarami juma'a ba ta wajaba a kan shi, saboda haka ba zai yi mutane sallan juma'a ba. Wal musafir, haka nan matafiyi, shi ma juma'a ba ta wajaba a kan shi, bai halatta matafiyi ya mutane sallar juma'a. Wa ghairihima, da waninsu, mimma lam tajib alaihim, ga wanda yake juma'a ba ta wajaba a kansu, to ba sa yi ma mutane sallah. Mutane ƙauye su kira malami ya zo ya musu huɗuba ko ya musu wani abu, alhali shi matafiyi ne, ba zai kwana huɗu ba a garinsu, su sa shi ya huɗu ya juma'a. To wannan an karya rukuni na cikin sharuɗan shugabancin limanci, wannan kuskure ne. Wa yushtaratu an yakuna al-musalli bil jama'ati huwa al-khatib, kuma sharaɗi ne cewa wanda ya huɗuba kuma shine zai sallah da mutane, ba wani ya huɗuba ba wani ya sallah daban, illa li uzrin yamna'uhu min zalik, sai dai in ya kasance wanda ya huɗuban akwai wani uzuri da ke hana shi wannan ba da wani wanda bai huɗuba ba ya sallan nan. Wani irin uzuri zai hana mutum bayan huɗuba kuma ya kasa yin sallah? Min marad, ya yi huɗuba sai wani ciwo ya kama shi, ciki ya kwalle, ko tari ya hana shi, ko zazzaɓi, ko suma, ko wani abu, to wannan sa kaddama wani. Au junun, ko hauka ya kama shi, wa nahwi zalika, da wani abu makamancin wannan. Wajibu intizaruhu li uzrin qarib, amma in wani uzuri ne na kusa kusa kamar alwalan shi ta karye, ajiye ya fi inganta. Wal khamis, to cikin rukunai na biyar shine mawdul istitan, ya zama wuri ne wanda yake masallacin bayan masallaci, kuma ya zama wuri ne wanda mutane na zaune a wurin shi. Fala tuqamu aljum'atu illa fi mawdin yustawtinu fihi. Juma'a ba a tsayar da ita sai a wurin da ake yustawtinu fihi, wanda wuri da mutane na zaune a cikin shi fihi. Wa yakunu mahallan lil iqama, kuma ya zama cewa wuri ne mahalli lil iqamati na zama. Yumkin al mathwa ilayhi, ana iya dawo mishi. Baladan kana, shin wannan gari na ƙarya ko alƙarya? Kun ga kenan sojoji da ke shiga daji su yi camp, to juma'a ba ta ko da gari ne na zama ba, sun je ne kuma za su tashi su yi gaba. Haka nan mutane na daji makiyaya, juma'a ba ta waje ba kansu, domin ba gari ba ne. A rugage duk juma'a ba ta waje ba. Me za su yi wa'annan? Sallar azhar za su dinga yi. Sai dai in akwai gari kusa da su bai wuce mil 3 ba, to shi kuma ya waje ba su taka har zuwa wannan masallaci. In ba haka ba sai dai sun kai sallar azhar. Wannan ya nuna kenan ba sunna ba ne yanka zuwa cikin daji ana gina masallatan juma'a, sai dai a gina masallacin hamsu salawat da mu. Wa amma adabul juma'a fa thamaniya, to ladubban da yake sun tattaru da sallar juma'a guda 8 ne. Al-awwal al-ghuslu laha, wa huwa sunnatun inda al-jumhur. Mutum yayi wankan juma'a, wannan sunna ne a wurin jamhurin malamai. Ya zama mutum kafin ya je juma'a yayi wanka. Wa min shurutihi, to me sharadin wannan wankan? An yakuna muttasilan bir rawah, ya zama ya haɗu da fitan shi sallan juma'a. Yana ƙara wanka, sa tufa, ya yi abin da aikin juma'a ne, to babu komai. Amma fa in iktasal, in yayi wanka, washtagala bi ghadha, ya tsaya yana cin abinci, aw nomin, ko ya dan kwanta yana bacci, a adal ghusl, to ya je ya sake wannan wanka alal mashhur, akan abin da ya shahara. Wato ana so wankan da mutum zai na juma'a yana ƙare wankan sai kawai ya wuce masallaci, ba abin da zai tsayar da shi sai shirye-shiryen a ita juma'a. Athani, cikin sharuɗan shi shine as-siwak. Ana son wato adab kai ba cikin ladubban juma'a siwak, mutum ya yi aswaki, ya je baki yana ƙanshi. Wasalis halka sha'ar, kuma mutum ya aske gashin da aka ce aske, kamar gashin gaba da gashin baki ya rage shi, da wanda dai ya zama sunna. Arrabi, cikin ladubba na sallan juma'a shine taqlim al-azafir, mutum ya yanke kumba ko akai fashi. Al-khamis tajannubu ma yatawallad minhu ar-raihatu al-kariha, mutum ya nisanci duk abin da daga shi ana samun wato wari da ke fitowa daga gare shi. Misali wanda ya ci tafarnuwa ko wani abu ke mai wari, to ba a son a baya cikin ladduban juma'a.
At-tajammul bi thiyab al-hasana, mutum ya ƙawata kanshi da tufafi masu kyau ranar Juma'a. As-sabi' at-tatayyub laha, mutum ya saka turare da kayan ƙanshi domin Juma'a. Wathamin, na takwas shine almashi laha duna rukub, ana son mutum ya taka zuwa Juma'a ba tare da ya hau dabba ko ya shiga mota ko wani abu ba, illa li uzrin yamna'uhu min zalik, sai dai akwai wani uzuri da ke hana shi yin wannan, kamar nisan wuri da zafin rana da ruwan sama da wani abu dai makamancin haka. Yanzu za mu yi magana game da abubuwan da ke uzuri ne wanda za su halatta ma mutum ya ƙi zuwa sallan Juma'a. Famin zalika almatar shadid, daga cikin abubuwan da ke hana mutum yin sallar Juma'a shine ruwan sama mai tsanani, wal wahl kathir, haka nan kuma laka mai yawa, wato in hanya ta caɓe da laka. Wal mujazzam alladhi tadurru ra'ihatuhu bil jama'a, haka nan wanda kina da kuturta, kuturtan da ke warin kuturtan shi tana cutar da mutanen da zai tsaya sahu da su. Wal marad, haka nan cuta, in mutum bai da lafiya bai iya zuwa Juma'a, to yana da uzuri ya sallah azhar. Ma mai kula da mara lafiya shine tamrid, mai kula da mara lafiya. Bayan ya kuna indahu ahadun min ahlihi marid, ya kasance ɗaya daga cikin iyalin shi, yan uwan shi bai da lafiya, kuma babu wanda zai tsaya ya kula da wannan mara lafiya, ka zauja, kamar matar shi, walwalad ko yaron shi, wa ahadul abawaini, ko ɗaya daga cikin uwayen shi, ko mahaifin shi ko mahaifiyar shi ba su da lafiya, ba mai kula da su, kuma shi kaɗai ne zai iya kula da su, zai iya tsayawa don kula da su ba sallar Juma'a da wanda zai kula da, to wannan ba makawa sai ya tsaya ya sallah. Fa yahtaju ila takhalluf, yana buƙatan wanda zai tsaya litamridihi domin ya kula da shi, ɗaya daga cikin uwayen shi, to wannan son muta. Wa min zalika in ihtadara ahadun min aqaribihi, wanda kuma gagagi mutuwa ya zo mishi, shine ihtadara, ɗaya daga cikin makusantan shi, yan uwa, aw ikhwanihi, ko yan uwan shi, ko aqarib, wato na kusa da shi, wato wanda suka haɗa jini, gashi ya zo yana gagagin mutuwa bai da lafiya, to ana so mutu ya tsaya. Qala Malik fi rajul ya haliku yawmul juma'a, Malik ya ce mutumin da zai halaka, wato ya mutu ranar Juma'a, fa takhallafa indahu rajulun, sai wani mutum ya zama ya tsaya wurin shi, min ikhwanihi, daga yan uwan shi, yunzaru fi sha'ani, to za a duba cikin sha'anin shi, ya ce la ba'asa bi zalika, babu laifi. Wato Malik ne aka tambaya game da mutum wanda yake dan uwan shi yana mutuwa, ko ya mutu a ranar Juma'a, sai zama shine kadai zai iya tsayawa wurin shi bayan ma ya mutu, to yunzaru fi sha'ani, ya duba sha'anin wannan mamacin, la ba su bizalik, babu laifi, yana cikin uzuri, mutum ya mutu ba wanda zai kula da shi sai kai. Haka nan wa haka nan kuma wanda manyan uluhu, wanda yake shi zai kawo mishi abubuwa na rayuwa, kamar ɗebo mishi ruwa, kawo mishi abinci da irin wayannan abubuwa, to wannan ya zama babu laifi mutum in bai juma'a ba. Wa minha, daga cikin wayannan abubuwan da zai sa mutum ya bar sallar Juma'a shine law khafa ala nafsihi min darbi zalimin, yana tsoro in ya bi ya je masallacin nan akwai azalimin da zai iya dukan shi, aw habsihi, ko a kama shi a kulle, aw akhdhi malihi, ko za a fisge mishi kuɗi, a ƙwace mishi kuɗi. In yana tsoron wannan, to wannan ya isa ya tsaya kada ya je Juma'a. Wa kadhalika al-mu'sir yakhafu an yahbasuhu gharimuhu ala al-asah, wanda yake gashi yana cikin talauci, bai da kuɗin da zai iya biyan bashi, shine mu'sir ya khafu an yahbasuhu al-gharim, wanda ke bin shi bashi yana tsoron zai kama shi akan abin da fi inganta. In kana tsoron cewa wani na bin ka, kana bin wani bashi, sannan ka je Juma'a zai ganka ya kama ka, ya sa a kama ka, a tsare ka, to Juma'a ta faɗi a kanka. Wa min zalika al'ama, Daga cikin wa'anda yake suna da uzuri shine makaho alladhi la qa'ida lahu, makahon da bai da wanda zai jagorance shi, bai da yaron da zai ja shi. Amma law kana lahu qa'id, in ya kasance yana da wanda ke da jagora, aw kana mimman yahtadi lil jami' bila qa'id, yana daga cikin wanda zai iya sa gane hanyar shi zuwa masallaci a jami'a, shine masallacin da ake juma'a, bila qa'id, ba tare da jagora ba, fala yajuzu lahu at-takhalluf anha, to wannan shi bai halatta ya zauna bai je juma'a ba, domin wani makaho da sandar shi yana iya duk dogaran sandan shi ya har ya isa masallaci, ko ya san mutane a hanya za su taimaka mishi in sun gan shi makaho, to wannan bai da uzuri sai ya je sallah. Wa yahrumu safaru inda zawal min yawm al-jum'ati ala man tajibu alaihi al-juma'a. Hakanan wanda yake juma'a ta wajaba akan shi, wanda yake juma'a ta wajaba akan shi, ya haramta a kan shi, haramun ne ya yi tafiya inda zawal, lokacin zawali, laci lokacin juma'a, ranar juma'a. Amma in juma'a ba ta wajaba kan shi ba, kamar mace ko matafi ko wani abu, to tafiyar shi babu. Amma mutum na zaune gida ya cika sharuɗan juma'a, sannan kuma zawali ya zo, to ya wajaba ya je juma'an nan kafin ya tafiya. Wa kadhalika yahrumu alaihi al-kalam, haka nan magana ta haramta akan shi, wa wan nafilatu, da kuma yin nafila, wal Imamu yakhutubu, lokacin da liman ke khutuba, da mun liman ya hau minbari, kamar yadda aka ce, da liman ya hau minbari ya fara magana, da ya fara magana to magana ta haramta akan kowa wanda ke cikin masallaci. Hakanan yin nafila lokacin da liman ke khutuba, shi ma abin da muka aka jarrabe mu da shi a ƙasar nan kenan. Sawa'un kana fil khutbati al-ula aw thaniya, wannan khutba ta farko ce ko ta biyu, matuƙar liman na kan mimbari, abin da ake so mutum ya saurare shi, ya zauna ya saurare shi. Wa yajlisu ar-rajulu wa la yusalli, in mutum ya shigo liman na huɗuba, yajlis wa la yusalli, ya zauna ba tare da sallah, illa an yakuna talabbasa, sai dai in ya kasance lokacin da liman ya shigo ya fara huɗuba, daman mutum ya cuɗanya tare da yin sallah, yana cikin sallah ne liman ya shigo, bi nafilin, wanda yake nafila ce, qabla dukhulil liman, kafin liman ya shigo, fa yutimmu zalika, sai ya ci gaba da wannan sallah. Mutum ne yana cikin sallah sai liman ya shigo, to ya ci gaba da sallar shi ya kare ta, amma ya sauri ya kare ta, kai ya tsawala ta. Wa yahrimu al-bay'u wash-shira, saye da sayarwa yana haramta inda al-adhan ath-thani, lokacin da aka kiran sallan juma'a na biyu, ba na farko ba. Wa yufsahu in waqa'a, kuma ana warware irin wannan ciniki in har ya auku. Wa yukrahu tarkul amal yawm al-juma'a, kuma an karhanta a ce mutane ba za su je kasuwa ko gona ko ofishi ko wani aiki ranar juma'a ba. Ranar juma'a ba ranar hutu ba ce. Ana karhanta a ɗauki ranar juma'a ta zama ba aiki. Musulunci bai yarda da cewa ba aiki ranar juma'a ba, mai yukrahu. Amma kuma in ya zama ko wata maslaha, daman karahiya ce. Wa tanaffulul Imam qabla khutba, abinda kuma ake karhantawa liman ya zo masallaci da wuri har da zai sa sai yayi nafila. Ana so liman da ya shigo masallaci, yana shigowa ya yi sallama, sai ya zauna kan mimbari a kira sallah, sallah na biyu, sannan ya tashi ya khutba. Ita daga shigowar liman sallar juma'a nan ne take farawa. Hatta mala'iku za su zo su zazzauna don su ma su ji wannan kiran sallah da kuma hutubar da zai yi. To ana karhanta ya yi tanafful. Wa kazalika yukrahu lil-jalis an yatanaffala inda al-adhan al-awwal. Haka nan wanda ke cikin masallaci zaune daman sai ake kiran farko, sai ya tashi yana tsammani dan kiran farko kamar lokacin juma'a yayi, sai ya ce zai tashi ya sallah. A'a, ya ci gaba da zaman shi, sai dai in ya kasance na yin salloli nafilolin shi ne, wannan babu komai. Kuma bayaniyan cewa wai lokacin juma'a ya zo ba zai mata wata sallah, domin da ya shigo ya riga ya yi Tahiyatul masjid. Wa yukrahu huduru shabati lil juma'a, abinda kuma ake karhantawa yarinya wato yarinya ta je sallan juma'a domin ko kare al'umma da kare kanta daga fitina, ko da can baya za, domin hanyar shiga da fita da abubuwa makaruhi ne. Wa kazalika safaru ba'da al-fajr, haka nan makaruhi ne in mutum ranar juma'a ne ya ci zai tafiya bayan fitowar alfijiri, amma nan makaruhi ne ba haramun ba. Yaushe ke zama haramun? In ya zama har bayan zawali. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Abu salatul janaza, nan babi ne da zai magana game da sallar gawa. Salatul janazatu fardun alal kifaya, ita sabanin sallar juma'a farilla ce amma alal kifaya, in an samu 'yansu musulmi sun yi maga wannan sallah, wannan faralce din ya faɗi akan sauran musulmi. Wa arkanuha arba'a, rukunan sallan gawa guda huɗu ne. Anniya, lokacin da mutum ke kabbarawa ya niyyar sallar gawa yake yi. Wa arba'u takbiratin, da kuma kabbarori guda huɗu. A bainahun, sannan kuma mutum ya addu'a tsakanin wayannan kabbarori, wassalam, da kuma sallama guda ɗaya. Wa yad'u bima tayassara, a tsakanin kabbarorin an ci zai addu'a, to ya addu'a bima tayassara, da abin da ya sauƙaƙe, da abin da ya sauƙaƙe. Ko da ya ce Allahumma ghfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma afihi, kawai ya ta maimaitawa yayi. Wastahsana Ibnu Abi Zaid fi risalati, Ibnu Abi Zaid ya kyautata cewa a cikin littafin shi risala, mutum ya ce wa'annan addu'o'in a kowace kabbara aka yi wannan addu'a da za ta zo. Me zai ce? Alhamdulillahi alladhi amata wa ahya, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake amata wa ahya, wanda ke matarwa kuma yake rayarwa. Walhamdulillahi alladhi yuhyi al-mauta, kuma godiya ta tabbata ga Allah wanda yake rayar da matattu. Lahul azamatu wal kibriya, kuma Allah nan shi ke da duk wato girma da ɗaukaka, wal kibriya, da manya-manyan abubuwa. Asalin kibriya inda ga mutum ne za a ce girman kai, amma ga Allah shine wato lahul kibriya, shi ke da ɗaukaka. Wal mulk, haka nan Allah ke da mulki, wal qudrati, da kuma ƙarfin yin abin da yake so. Wassana, wassana yana da ma'ana biyu, inda mamduda ne to yana nufin al'ulu, kuma Allah shine ke da ɗaukaka. In kuma da maksura ne wannan alif ɗin sana, inda maksura ne ana nufin kuma Allah shi ke da haske. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan komai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, Allah kai aminci akan Muhammad da kuma alayen Muhammad. Warham Muhammad, ya Allah kai ma Muhammad rahama, wa ali Muhammad, da alayen Muhammad. Wa barik ala Muhammadin, kuma kai albarka akan Muhammad da alayen Muhammad, wa ala ali Muhammad. Kama sallaita wa rahimta wa barakta, kama yadda kai aminci kai rahama kuma kai albarka akan Ibrahim wa ala ali Ibrahim, akan kuma alayen Ibrahim, fil alami, a cikin talikai, innaka Hamidum Majid, kai Ubangiji mai yawan godiya ne, wal majid, kuma mai daraja. Allahumma innahu abduk, cikin addu'a da zaka yi mamaci ka ce ya Allah wannan bawanka ne, wabnu abdika, kuma dan bawanka ne, wabnu amatika, kuma dan baiwarka ce. Anta khalaqtahu wa razaqtahu, anta kai ka halitta shi kuma ka azurta shi, wa anta amattahu, kuma yau kuma gashi Allah kai ka matar da shi, wa anta tuhyihi, kuma lalle Allah zaka sake rayar da shi, wa anta a'lamu bi sirrihi, Allah ka fi mu sanin abin da ke sirrin mutumin nan ko sirrin wannan mace, wa alaniyatihi, da kuma abin da ya bayyana muna. Ji ina ka shafa'a, Allah mun zo muna neman ceto lahu, muna neman ceto gare shi. Fa shaffi'na fihi, saboda Allah ka karɓi cetonmu akan shi. Allahumma nastajiruka, Allah ko muna neman wato istijara, muna neman maƙwabtaka, bi habli jiwarika, da igiyar maƙwabtaka, lahu, ga gare shi, domin Allah yana wurinka yana maƙwabtaka. Innaka zu wafa'in wa zimma, domin kai Allah mai cika alkawali ne, wa zimma, da alkawali.
Allahumma qihi, Allah ka kiyaye shi, min fitnatil qabr, daga fitina ta cikin kabari, wa min azabi jahannama, da azaba ta jahannama. Allahumma ighfir lahu, ya Allah ka mishi gafara, warhamhu, ya Allah ka mishi rahma, wa'fu anhu, ya Allah ka yafe mishi, wa afihi, kuma Allah ka warkar da shi daga dukkan wani zunubi, ka yafe mishi. Wa akrim nuzulahu, ya Allah ka kyautata mazaunin shi, wa wasi' mudkhalahu, kuma ka faɗaɗa inda ya shiga mashigan shi. Wa ghasilhu bima'in wa thaljin wa barad, Allah kuma ka wanke shi daga zunuban shi da ruwa da thalj da kankara, wa baradin, da barad shine kankara wadda take kaman auduga da take faɗuwa ƙasashen mutane masu sanyi. Wa naqihi min adh-dhunub, ya Allah kuma ka tsarkake shi daga dukkan zunubai, wal khataya, da kurakurai, kama yunqqa thawbul abyad min ad-danas, kamar yadda ake wanke tufa fari daga datti. Wa abdulhu daran khairan min darihi, kuma kamar musanyan gida wanda fi alheri da gidan shi, wa ahlan khairan min ahlihi, da kuma iyali wanda suka fi alheri da iyalin shi, wa zaujan, haka nan ka bashi kamar musanyan mace ko mata, khairan min zawjihi, wadda tafi alheri akan matar shi. Allahumma in kana muhsinan, ya Allah in ya kasance wannan mutum mai kyautatawa ne, fazidhu fi ihsanihi, ka ƙara mishi a wannan kyautatawa da yayi. Wa in kana musi'an, in ya kasance kuma wato mai laifi ne, fatajawaz anhu, ya Allah ka yafe mishi daga wannan laifin shi. Allahumma innahu qad nazala bika, ya Allah gashi nan ya zo ya sauka wurinka, wa anta khairu manzulin bihi, kuma kai ne mafi alherin wanda za a sauka wurin shi. Faqirun ila rahmatika, yana mai buƙata, mai talauci zuwa ga rahmarka, wa anta ghani an azabi, kuma Allah kai ka wadata da ka azabtar da shi. Allahumma thabbit inda al-mas'alati mantiqahu, ya Allah ka tabbatar lokacin da za a mai tambaya maganar shi. Wala tabtalihi, kuma Allah kakka jarabe shi, fi qabrihi, a cikin kabarin shi, bima la taqata lahu bihi, wa abin da yake bai da iko akan shi. Wa alhiqu bi nabihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ka sada shi da annabin shi Muhammad, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Allahumma la tahrimna ajrahu, ya Ubangiji wannan mamacin kakka haramta muna ladar shi. Wala taftinna ba'dahu, kuma ya Allah kada ka fitine mu bayan mutuwar shi. To wannan addu'a nan da tsawonta nan ka yi wanda zaka iya a ciki, sai ka ce taqulu zalika ithri kulli takbiratin, bayan kowace kabbara kai wannan addu'a dukan ta. Wa taqulu ba'da rabi'a, bayan to ta hudun fa me zaka ce? Allahumma kafir li hayyina wa mayyitina, ya Allah ka gafarta ma masu ran mu da kuma matattun mu, wa hadirina wa ghaibina, wanda suke halarce tare da mu da wanda suke ba su ne suke fuke ba sa nan, wa sagirina wa kabirina, da ƙananan mu da manyan mu, wa zakarina wa unthana, da mazajen mu da matan mu, innaka ta'lamu mutaqallabana, Allah ka san yadda muke jujjuyawa maswana da kuma makoman mu. Waghfir lana, ya Allah ka gafarta mana, wal walidaina, da kuma iyayen mu guda biyu, wali man sabaqana bil iman, da kuma wanda suka riga mu da imani, maghfiratan azman, gafara wadda ke karfafafa. Walil muslimina wal muslimat, Allah kuma ka gafarta ma musulmi maza da mata, wal mu'minina wal mu'minat, mumunai maza da mata, al ahya'i minhum wal amwat, masu rai a cikin su da kuma wayanda suka riga suka mutu. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah wanda ka raya shi a cikin mu, fa ahyihi ala al iman, ka rayar da shi akan imani, wa man tawaffaytahu, kuma wanda ka ɗauki ran shi minna, fa tawaffahu ala al islam, ka ɗauki ran shi yana kan mai miƙa wuya a cikin musulunci. Wa as'idna bi liqa'ika, kuma ya Allah ka sa muna farin ciki da son haɗuwa da kai, wa tayyibna lil mauti, kuma ka sa mutuwa ta yi muna daɗi, wa tayyibhu lana, haka nan kuma ka sa shi ka shirya mu Allah ka sa mu ji daɗi zuwa mutuwa, mutuwa ma ta yi daɗi zuwa gare mu. Waj'al fihi rahatana, kuma ka sa a mutuwa ya zama shine hutunmu, wa masarratana, da kuma abun da ke sa mana farin ciki. Thumma yusallimu, to in yayi wannan addu'a ta huɗu sai ya sallama sallama ɗaya. Wa in kanat sala ala imra'atin fa qulta, in mace ce kuma zaka ce Allahumma innaha amatuka wa bintu abdika wa bintu amatika, sai ka yi shi bit ta'nith, thumma tatamada bi dhikriha ala ta'nith, sai ka ce wannan ya baiwarka ce ya Allah, kuma baiwa diyar bawanka, diyar baiwarka.
Haka zaka ci gaba kullum inda aka maganan mace sai namiji sai ka mai da shi mace, shine ta tamada, ka wuce ka cuɗanya fi zikriha, kana ambatonta ala ta'anis, akan cewa mace ce. Gaira annaka la taqul, sai dai me, in ka zo wurin abdilha zawjan khairan min zawjiha, ba za ka ce haka ba. Allah ka mata musanyan miji wanda fi alheri a mijinta. Me yasa ba za ka ce haka ba? Li'annaha qad takunu zawjan fil janna li zawjiha fid dunya, domin za ta iya zama matar shi a aljanna, za ta iya zama matar shi a aljanna kamar yadda take matar shi a duniya. Wani sa'ul jannati maqsurat ala azwajihin, su kuma matan aljanna ana takaita su ne akan mazajensu, la yabghina bihim badalan, ba sa buƙatan a musu musanya. Duk macen da ta shiga aljanna mijinta take so, Allah zai sa mata son mijinta. To kenan ashe mace ta mutu ba za ka ce Allah ya mata musanya miji ba. Wa in adrakta janazatan, in ka riske ana janaza, walam ta'lam a zakarun hiya aw untha, amma baka san namiji ne ko mace ba, me zaka ce? Allahumma innaha nasmatuka, nasma wato rai, rayin ka ne, wato tamara bi zikriha ala tanis, tunda nasma mace ce sai ka ci gaba da kira ambatonta akan cewa mace, li'anna nasmata tashmalu dhakar wal untha, domin an ce nasma rai ya ƙunshi namiji da mace. Wa in kana salatu ala tiflin, in kuma yaro ne wanda bai balaga ba, ko tifl dan ƙaramin yaro, qulta ma taqaddama min an-niyya, zaka faɗi abin da ya gabata na niyya wa takbira da kuma kabbarorin nan guda huɗu wa du'a da addu'a. Gaira annahu yustahabbu, sai dai kuma mustahabbi ne an taqula, addu'an yaro ana so ka ƙara ba'da thana'i ala Allah wa salati ala nabiyyi, bayan kayi yabo ga Allah kuma kayi ma annabi addu'a, assalamu ala addu'a, kayi ma annabi salati, sai ka ce Allahumma innahu abduka, ya Allah wannan bawanka ne, wabnu abdika, kuma dan bawanka, anta khalaqtahu wa razaqtahu, kai ka halicce shi kuma kai ka azurta shi, wa anta amattahu, ya Allah kuma kai ne ka matar da shi, wa anta tuhyi, kuma Allah kai ne zaka raya shi. Allahumma ij'alhu liwalidayhi, ya Allah ka sa shi ga uwayen shi guda biyu salafan, wato mutaqaddiman, wanda ya riga su magabacin su, wa zukhran, kuma ka sa shi wato tulin lada gare su, wato wanda aka yi musu, aka mai tattalin tulin lada. Wa faratan, faratan shine wanda yake riga mutane zuwa wurin shan ruwa, amma shi ma kamar salafan ne wanda yake ya riga su. Wa ajaran, haka nan kuma ya zama lada gare su. Wa thaqil bihi mawazinahuma, kuma ka sa mizanin su ko sikelin su yayi nauyi da aikin shi, domin shi ba mukallafi ba ne. Saboda ka aikin shi Allah, mutuwan nan da haƙuri da za su yi, Allah ya ƙara nauyin mizanin su da shi. Wa'azin bihi ujurahum, Allah kuma ujurahuma, Allah kuma ka ƙara girmamawa da shi ladar su su biyu. Wala tahrimna wa iyyahuma, ya Allah kaka haramta muna tare da su biyun uwayen shi ajrahu, ladar shi. Wala taftina, haka nan kuma kaka fitine mu wa iyyahuma ba'dahu, bayan kada ka fitine mu da kuma iyayen shi guda biyu ba'dahu, bayan mutuwar wannan yaro. Allahumma alhiq bi salihi salafil mu'minin, Allah ka sadar da shi da salihai magabata na mu'minai wanda suka riga mu gidan gaskiya, fi kafalati Ibrahim, a ƙarƙashin kula na Ibrahim. Wa abdulhu dara khairan min darihi, kuma ka mishi musanyan gida wanda fi alheri akan gidan shi, wa ahlan khairan min ahlihi, da kuma iyali wanda suka fi alheri akan iyalin shi, wa afihi min fitnatil qabr, Allah kuma ka tsare shi, ka kiyaye shi, kuma ka warkar da shi daga fitina ta kabari, wa min azabi jahannama, daga wutar jahannama, daga azabar jahannama. To taqulu zalika ithri kulli takbiratin, bayan kowace kabbara zaka yi wannan addu'a ta yaro. Wa taqulu ba'da rabi'a, bayan ta biyar, bayan ta huɗu, sai ka ce Allahumma ighfir li aslafina wa afratina, ya Allah ka gafarta ma aslafina wanda suka riga mu gidan gaskiya, wa afratina suke gaba a mu wurin mutuwa, wali man sabaqana bil iman, da wanda suka riga mu da imani. Allahumma man ahyaytahu, ya Allah wanda ka raya shi minna a cikin mu, fa ahyi alal iman, to ya Allah ka raya shi akan imani. Wa man tawaffaitahu, kuma wanda ka ɗauki ran shi minna, fa tawaffahu ala islam, ya Allah ka ɗauki ran shi yana mai miƙa wuya a musulunci.
Waghfir lil muslimina, ya Allah ka gafarta ma musulmi maza da mata, wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, Allah ka gafarta ma mu'minai maza da mata, al ahya'i minhum, wanda suke masu rai cikin su, wal amwat, da matattu. Thumma tusallim, sai kai sallama. Wallahu a'lam, to Allah shine mafi sani. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
To alhamdulillah, a nan malam zai dakata da karatun fassarar littafin Ashamawi. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya sa mu amfana da abin da ake karantar mana. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu na Zidarus Sunna TV domin kawo muku shirye-shirye, ilmantarwa, faɗakarwa. Nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu haɗu a shiri na gaba.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.